To amma fa in kai gwagwarmaya, duk gwagwarmaya, ba za ka taɓa wuce abin da Allah ya rubuta maka ba. Ba haka ba ne? Da haka laifi a wajen mutum shine ya zama baya nema. Amma in bai samu ba, to wannan ba laifi ne ba. Da wanda ya samu da wanda bai samu ba, kamar wanda aka yadda allura ne a falo a duhu aka ce a je nema. Ina ce kowa zai dinga haka ne, ko ba ka? Wanda ya samu ta soke shi ya ce gashi na samu, wanda bai samu ba, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, duka ba wani mai falala akan ɗan uwansa. Shi kawai wannan ya canka ne, wannan kuma bai canka ba. Ba wani ya fi shi wayo ko ya fi shi ilimi ko ya fi shi shafawa ko waye ko waye. To haka ne Allah yake ba da arzikinsa. Ya tsara zai yi wasu suna da dukiya, wasu ba su da dukiya. Me yasa? Saboda da haka ne duniyar za ta zauna. Idan da kowa talaka ne, mutuwa za a yi. In kowa mai arziki ne, rugujewa za a yi. Ko ba za a ruguje ba? Kowa mai kuɗi ne, to waye zai zama leburan kera motar? Waye zai tona maka shadda? Waye zai zama kafinta? Waye zai zama mai filasta? Ina da kuɗin in dinga filasta? A ba zai yiwu ba. To kaga kuwa idan ba a yi wayannan ayyuka ba, structure ɗin ma ba zai faru. Naka dole ne Allah ya tsara wani talaka, wani kuma mai shi. To duk wani matsayin da ka same kanka a kai, ka yarda wannan daga Allah ne. Sai malam ya ce, fannasu yanqasimuna fiha ila qismaini, aw yuqal inna lil abdi ma'aha halatan, wa hatanil halatani ihdahuma a'la min al ukhra, fal ulya minha hiya. Yace dan adam dangane da irin wayannan abubuwa, lafiya, rashin lafiya, wadata, talauci, rayuwa, mutuwa, kaza kaza kaza, an gina mutane suna da hali guda biyu, ɗayan biyu. Hali na ɗaya shine arrida, wa hiya halatul ula. Dole ka yarda cewa wannan shine kasan da Allah ya baka. Idan ka yarda da wannan a zuciyanka, ka ceto zuciyanka daga fashewa. Alaisa kazalika? Sai an gama aihuwa a gidanku, kai ne babba, kai ka san gonan baba, kai ka san shanunsa, kai ka san wane na wane na wane nansa. Gaba ɗaya duk wata dama ya baka, amma ka gama rayuwa ba sisi. Sai an haifi autanku sai ya girma ya zama ya fi ku kuɗi. Ba haka ba ne? To don haka ne ka gane, ka yarda wannan shine abin matsayin da Allah ya ajiye ni. Ya Allah, na gode maka, ka min abin da ban isa in yi magana akan wannan ba. Ka bani imani, ka bani lafiya, ka bani hankali. Alaisa kazalika? Wani kana ji kana gani an yi shi mahaukaci. Kana tsammanin wanda aka yi shi mahaukacin nan ba da hikiman Allah ba ne? Da hikiman Allah ne aka yi shi mahaukaci, aka ajiye shi kusa da kai, domin in ka fita da safe ka gan shi. Wanda ya mai da shi hakan nan ba zai iya mai da kai haka, ko ba zai iya ba? Sai ya zaɓi ya zamana a kan shi aka sa example ba a kanka ba. Wannan kada ya ishe ka ni'ima. Therefore, idan ka yarda da qada'ullah, ka san da Allah ya raba ya baka matsayin da ya ajiye ka, to ka zo da hali na farko kuma shine maɗaukaki. Ka ceci zuciyanka, ka ceci ƙwaƙwalwanka. Li'an takuna radiyan bima qadara Allah, ma'ana ka zamo ka yadda da abin da qaddara Allah, Allah ta'ala ya kaddara maka. Bima qasama laka min rizq, ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka na arziki. Ya gutsira ya ba ma wani miliyan 1000, ya gutsira ya ba ma wani miliyan 100, ya gutsira ya ba ma wani 1000, ya gutsira ya ba ma wani naira 5. Ya? Duka arzikin na waye? Nashi ne.
Idan kana fushi da kai ne mai ₦5, to yanzu da waye kake fushi kenan? Don haka ne dole ka yadda da kasan da Allah ya kasa ya baka. Sai ya ce, wa bima qaddarahu alayka minal masa'ibi, ka yadda da abin da Allah ya kaddara a kanka na fituntunu da jarabawa da masibu. Wala Allah kana da tarin zunubi, sai Allah ya jarrabe ka da wani musiba ta dame ka ta waye-waye, kana yarda da cewa daga Allah ne, sai wayannan duk matsalolinka sai su zagwanye kamar gishirin da aka zuba masa ruwa. Sai ka ga kana mutuwa kana aljannatul uliya, saboda Allah ta'ala ya jarrabe ka, ka yadda da cewa daga Allah ne. Farida bi hazihi al-aqdar, ya ce yadda da irin wayannan kaddara allati tusibul abda, wanda yake samun bawa, ya yadda da cewa minallahi, duk daga Allah ne, mahda qadrin, tsantsan kaddarawa ne na Allah, la yastati'u huwa wala ghayruhu raddaha, bai isa ba shi ko wani ya kora wannan kaddara din. In ka yadda da wannan, to ka zo da abin da ake nufi yadda da kason da Allah ya kasa maka. Amma in an same ka yau kana wurin boka ne, yau ka ji labarin malam ne, ka ji labarin kaza, ka je ka ji waye waye, sai ka gama shan wahala, dan abin da ke hannunka ka murkushe, abokan arziki duk a mayar maka da su, su ne abokan gabanka, hatta cikin dangi. Kuma ba abin da zai canja daga cikin abin da Allah ta'ala ya kaddara maka. Wannan dalilin ne yasa malaman musulunci suka ce warida bil aqdari manzilatun azima. Yadda da ƙaddaran Allah matsayi ne mai girma, wa hiya sifatun nafsiyya karima, sifa ce ta rai mai karimci, bi an yakuna al-abda ragiban fi sawabi al-musiba ba'da an tusibahu. Mutum ya zamana iya abin da yake buƙata shine Allah ka bashi ladan jarabawa. Ba Allah ya jarabe shi ba, to ya dinga ƙoƙarin wannan jarabawa shine kadai abin da ake buƙata ki. Bi haisu law khuyyira baina sawabiha wa baina zawali tilka musiba lakhtara sawaba. Ya kai matsayin manya da za a bashi zaɓi a ce da a baka ladan wannan musibar da a gusar maka da musiban, wanne fi maka? Ya zama zai zaɓi ladan musibar. Jama'a muna gane? Wata mata, manzon Allah sallallahu ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa, ya Rasulallah, kamun addu'a, ina da farfadiya, yana tashi ina faɗuwa, ina so kamun addu'a Allah ya warkar da ni. Sai manzon Allah, manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idan kin ga dama zan miki addu'a Allah zai warkar da ki, in kuma kin ga dama ki yi haƙuri da wannan masiba ɗin, walakil janna, ki mutu a haka kuma ki shiga aljanna, wanne kika zaɓa? Sai ta ce, a banni da ciwo na, in mutu in shiga aljanna. Illa iyaka ya Allah ga matsala ɗaya, idan na faɗi ɗin ina buɗe jiki, to fadu'ullaha li Allah atakashafa, kaman addu'a ko da farfaɗiyan ya bige ni ya zamana bari in yi shure-shure in buɗe in yi tsirara ba. Sai mata addu'a ko da ta faɗi ɗin ba za ta yi tsirara ba. Kaga wannan ta zaɓi ladan musiba da a ce musiban ya gushe. To Allah yana kama irin wayannan mutane ne su zama na role model, mu dinga ɗaukan setin rayuwa a wurinsu. Allah ta'ala ya datar da mu. Asani, matsayi na biyu shine fa in lam yakun min ahli rida falyakun min ahli sabr. Idan matsayinka Bai kai wannan ba, dama mun ce halaye guda biyu, amma ɗaya ya girma ɗaya. Idan ƙarfin imaninka da matsayinka bai kai ka kai ahalin rida wanda da su yarda har su zaɓi ladan musiba a kan gushewar musiba ba, na baran gane.